Assalamu alaikum wa rahmatullah. A yau shirin tambayoyi da amsoshi zai karkata ne akan annabawa. Ga tambaya ta gare ki Aisha, wani annabi ne ya yi shekara 950 yana kiran mutanen shi zuwa ga addinin Musulunci?
Wa alaikumussalam. Annabin da ya shekara 950 yana da'awa ga mutanensa shine Annabi Nuhu alaihi salam.
Ga tambaya ta ta biyu a gare ki, wani annabi ne ya yi kira ga baban shi ya ce, ya baba, akwai abin da ya riske ni na ilimi wanda bai riske ka ba, saboda haka ka bi ni domin in shiryar da kai ta hanya madaidaiciya. Wani annabi ne wannan?
Annabi Ibrahim shi ya yi wa mahaifin shi wannan kiran.
Ga tambaya ta a gare ka Abdullahi, wane ne sunan mahaifin Annabi Ibrahim?
Wa alaikum salam. Azara shi ne sunan mahaifin Annabi Ibrahim.
To shi wannan Azaran ya musulunta?
A'a, bai musulunta ba.
Ga tambaya ta a gare ki Ilham, Annabi Nuhu da wani annabi ne Allah subhanahu wa ta'ala ya buga misalansu a cikin Suratul Tahrim akan cewa matansu sun kafirta alhalin suna ƙarƙashin salihan bayi?
Annabin da aka yi misali da shi wadda matar shi bata musulunta ba shine Annabi Lut.
To shi Annabi Lut wani laifi mutanen shi suka kasance suna yi?
Sun kasance 'yan luwaɗi ne.
Tambaya ta a gare ki Aisha Yaƙub, wani annabi ne Allah ya jarabce shi kifi ya haɗiye shi?
Wa alaikum salam, sunan shi Annabi Yunus alaihi salam.
Shin daga ƙarshe me ya faru?
Kifin ya yi aman shi a bakin teku bayan ya gama addu'o'i.
Ga tambaya ta a gare ki Khadija Nura, shin Annabi Nuhu yana da yaron da bai musulunta ba?
Eh, akwai yaron shi ɗaya da bai musulunta ba, sunan shi Kan'ana.
Ga tambaya ta a gare ki Aisha Mustapha, wani annabi ne Allah subhanahu wa ta'ala ya tura shi zuwa ga Fir'auna?
Wa alaikumussalam, sunan shi Annabi Musa alaihi salam.
Shin yana da ɗan uwa annabi?
Eh, yana da ɗan uwa, sunan ɗan uwan shi Annabi Harun.
Shin Allah ya ba wa Annabi Musa wani mu'ujiza?
Daga cikin mu'ujizozin shi shine in ya jefa sanda a ƙasa sai ta zama maciji, kuma in ya sa hannun shi a gefen hammata ya ciro sai yayi haske.
Ga tambaya ta a gare ki Rabi'a Muhammad, wani annabi ne aka jefa shi a cikin rijiya?
Wa alaikum salam, sunan shi Annabi Yusuf alaihi salam.
Shin su wane ne suka jefa shi a cikin rijiya?
‘Yan uwan shi ne na jini.
To daga ƙarshe me ya faru?
Tabbas sun tuba, Allah ya yafe musu.
Ga tambaya ta a gare ka Abdullahi Dauda, wani annabi ne Allah subhanahu wa ta'ala ya halicce shi da uwa babu uba?
Wa alaikum salam. Wannan annabin shine Annabi Isa alaihi salam.
Shin akwai masu bauta mishi?
Wanda suka riƙe shi abin bauta su ne Nasara, wato Kiristoci.
Kamar yadda kuke gani, gani tare da Nana Firdausi wacce take a da Kiristan ce, wanda insha Allahu zan yi mata tambaya. Nana Firdausi, Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
What advice will you give to Christians that worship Prophet Isa?
My advice is God is never a human being. They should come together to worship the God of Prophet Isa.
Amina Mustapha, tambaya ta a gare ki shine ki lissafo mana sunayen annabawan Allah.
Wa alaikumussalam, ga sunan kamar haka. Daga ciki akwai Annabi Adam da Nuhu da Idris da Hudu da Salihu, sannan Annabi Ibrahim da Annabi Lut da Isma'ila da Ishaqa, sannan Annabi Yaqub da ɗansa Annabi Yusuf da Shu'aibu da Ayyuba da Zulkifil. Daga nan sai Annabi Musa da ɗan uwan shi Haruna da Dawud da Suleiman da Iliyasu da Alyasa'a da Yunusa da Zakariya da Yahaya da Isa alaihimussalam. Sannan ƙarshen annabawa kuma shugaban manzanni Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Aisha, ga tambayar ki kamar haka. Wasu annabawa ne Allah subhanahu wa ta'ala ya turo su da littattafai?
Wa alaikumussalam. Ga sunan kamar haka. Annabi Isa ya zo da Injila, Annabi Musa kuma ya zo da Attaura, Annabi Dauda kuma ya zo da Zabura, Annabi Muhammad kuma shi ne ya zo mana da Alƙur'ani mai girma, sallallahu alaihi wasallam.
Wane addu'a ne Annabi Ibrahim ya yi a lokacin da kafirai za su jefa shi a wuta?
Addu'an da Annabi Ibrahim ya yi a lokacin da kafirai za su sa shi a cikin wuta shi ne hasbiyallahu wa ni'mal wakil.
Wane umarni Allah ya ba wa wutar ta kasance mai sanyi?
Ƙulna ya naru kuni bardan wa salamun ala Ibrahim.
Ga tambaya ta a gare ki, Amina Auwal, wane annabi ne ya jagoranci dukkan sauran annabawa sallah a Masjidil Aqsa?
Wannan shine ƙarshen annabawa kuma shugaban manzanni, wato Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam.
Hope we have enlightened you about the Prophet of Islam. Keep on being with us. Assalamu alaikum.